Ka nuna kahi ubanka iyawa, mu ko mun san ko ga ubanka ba kai ba. Kai da ganin kahi ubanka, ubanka bai yawa da kai ba. Dan itori, kahi ubanka, kahi ubanka ko? To kahi ubanka, amma mu kuma mun tabbatar da baka kai ga ubanka ba, don ubanka bai lalata addini ba, bai faɗa da addini ba, bai sa kai ne cikin matsalar addini ba. Sun tsaye da kansu inda matsayinsu yake. Sarakunan musulunci da suka gabace shi, waɗanda muka yi lokaci da su, kun sani akwai Sarkin Musulmi Abubakar. Ba mu taɓa samun matsala da shi ko saɓani ba. Ko kun taɓa ji a ce mun samu matsala da Sarkin Musulmi Abubakar, Abubakar na uku? Sarkin Musulmi Abubakar ya mutu, aka zo aka naɗawa, aka haɗa naɗa Ibrahim Dasuki. Ba mu taɓa samun matsala da shi ko ta wata ko ba ta wata ba. Don ‘yan an ka ce irin wani matsala ta zo, sai ce a kira malamai. An sha gayyatar mu, sai mu zo mu zauna a yi mafita. Don haka ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Aka zo Muhammadu Maccido, Sarkin Musulmi, shi ma ba mu taɓa samun matsala da shi ba game da ganin wata, sai lokacin wanga. To shin yanzu in mun samu da wanga, cewa za a yi matsalar tamu ta ko tashi ta? Inda tamu ta, daga Abubakar Siddiqu muke ba, Abubakar na uku muka farawa, zuwa ga ainihin Ibrahim Dasuki, zuwa ga Muhammadu Maccido. To duk mun kwashe da su lahiya lau, sai shi da ya taho wanda ya nuna duk yahi waɗanga. Ka nuna kahi ubanka iyawa, mu ko mun san ko ga ubanka ba kai ba. Kai da ganin kahi ubanka, ubanka bai yawa da kai ba. Dan itori, kahi ubanka, kahi ubanka ko? To kahi ubanka, amma mu kuma mun tabbatar da baka kai ga ubanka ba, don ubanka bai lalata addini ba, bai faɗa da addini ba, bai sa kai ne cikin matsalar addini ba. Sun tsaye da kansu inda matsayinsu yake. Muhammadu Maccido yake cewa to ni ba ilimi garin ba, amma ga malamai. Bai taba ka sa kanshi cikin rikici ba. Kai ko baka sani ba, kuma baka san baka sani ba, kuma faɗa za ka yi da waɗanda sun ka sani. Sai ka samu malaman da su ɗaure maka gindi, ana ta shirme banza, shirmen banza. To wallahi mu duk shugaba yana da girma gare mu, kuma muna ganin girman shi da darajar shi, amma in bai ja mu ga saba ma Allah da Annabi ba. In ya ja mu ga saba ma Allah da Annabi, to kamar hadisin da Malam Murtala ya karanta ne, wa idza umira bi ma'siyatin fala sama wala ta'a. In an yi horo da saba ma Allah, to fala sam'a wala ta'a. Wa as shugaba na farko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Abubakar Siddiq. Me ya ce lokacin da aka khalifantar da shi? Wansa hakin khalifantar da shi, me yake cewa? Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, fa in asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaikum. Cewa kai ku yi min da'a, in na yi ma Allah da manzon shi da'a, ku yi min da'a. In na saba ma Allah da manzon shi, fala ta'ata li alaikum. Ba ce ku bi ni ba. Kai ko ka ce ko ka saba ma Allah ko ka saba ma Annabi, dole a bi ka, kuma dole. To wallahi samu waɗanda ka talitta su bi ka dole. Mu kan Allah ya yi mu, kuma mu manzon Allah shi Allah ya aiko muna. Wallahi kai abinda mun ka aje ka, la mahalla laka min al-i'rabi, baka da wani matsayi a cikin addini. In ka bi Allah, kai min ba ne ka bi Allah, ka bi addini kawai, amma baka da matsayi na cewa ai ko a bari. Baka da wannan matsayin cewa ai ko a bari. Haƙƙin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dai adda wannan haƙƙin. Amma kai a matsayinka jagora ne, baka isa ka ce ai ko a bari ba, sai dai ka ce Allah ya ce ayi, Allah ya ce a bari, manzo Allah ya ce ayi, manzo Allah ya ce a bari, iyakanka kenan. Amma kai a matsayin kanka ka ce ayi ko ka ce ga ayi, a ga wata ka ce ga ayi azumi, baka ba da dama ba. Kai, wai abin mamaki, mutumin ga wai ko ya san lahira, ana lahira, ko wai ko ya san da lahira take? Inda dai ko ma zai mutu a ɗan sahi cikin kabari, ya baji zaman barzahu, a hito da shi a dawo da shi, ko zai gyara. Amma kam mutumin da ka iya buɗe baki na ya ce wai ina ruwanku in an ce ka yi ka yi, in an ce ka bari ka bari, ina ruwanka, mu za a tambaya ku zuwa. Ina ruwanka, mu za a tambaya ku suwa.
A wurin Allah ba kowa.
Allah ba kowa kake ba, sai ka bi Allah. To alkiyama manzo sallallahu alaihi wasallam ya tara duk dangi ne gaba ɗaya, kowane su yake ce mai an ki zo an fi sako mina nari, dukan dangi ne har da ɗiyatai. To amma kai ka ce mu zo mu bi ka, ko ka saba ma Allah kai za a tambaya. Annabi ya ce ma duk yan uwa ne ku bi Allah ku tsamukan ku daga wuta, kai ku ka ce a zo a bi ka ba ruwan mutum, wai kai za a tambaya. Wagga magana cikin hankalinka ka yanta ko? Akwai hankali ko sadda haka yanta? To in babu hankali, sadda hankalinka ya dawo ma ya kamata ka gyara. Kila kana bisa ga wani abu wanda ba mu sani ba. Dan mai hankali kan bai ga magana, ba magana masu hankali ta ba. Allah shi da mu baki ɗaya. To yan uwa, lokaci yana ta tafiya, kuma kun san gobe akwai matsaloli. Gobe daren sallah ne. Me an ma'anar daren sallah? Za a yi jajibiri gobe. In an ga wata, alhamdulillahi, shikenan sai ranar Talata ta zama ranar sallah ko? In ko ba a ga wata ba, to shikenan sai a cika 30, ran Laraba ta zama ranar sallah. Wannan ita ce shari'a, ba mu da wani abu wanda ya furce wannan. Amma mu ce muku 29 za mu yi, to wannan mun saba ma Allah da Annabi idan muka ce haka nan. Ko mu ce muku 30 za a yi, wannan mun hurce Allah da Annabi. Hasili ma rayuwar Annabi kaf, Annabi bai taɓa azumi 30 ba. 30 dai kai ɗan 30, ɗan 30, manzon Allah bai taɓa 30 ba, kai ɗan 30. To ina na ka samu cewa dole kuma sai an yi 30? Amma manzon Allah ya ba da izinin a yi 30 in an ka ruhewa ba a wata ba gane ba. Nan ɗaya Annabi ya yarda a yi 30 in an ruhe wata ba gane shi ba. Wata rana da aka yi dubin wata ba gani ba, Annabi ya tashi da azumi ranar 30 ga wata. 30 ga wata. Wasu matafa suka zo suka ce ma Annabi mun ga wata. Sai Annabi ya tsori sahabbai ne duk a sha ruwa, kowa ya sha ruwa, amma gobe a yi sabko zuwa idi, saboda an lokacin idi ya riga ya hurce su da labarin ganin wata ya zo. Da wansa hakewa da rana fa. To amma wanda ya ce ƙarhe 9 an ruhe, ba mu karɓar ganin wata, yanzu an riga an ruhe, mun yi ta jira ƙarhe 8 yanzu. To ƙarhe 8 Annabi ma ya taɓa ruhewa, ba ma ƙarhe 8 ba, har wayuwar gari Annabi bai bar karɓar labarin ganin wata ba. To kai sunna wa ka bi? Dan ƙarhe 9 an ruhe, sunna wa ka bi? Ina ka samu? Wace aya gare ka? Wani hadisi gare ka? Dan ruhe karɓar wata ƙarhe 9. Babanka, ubanka da ya haihe ka, Abubakar na uku, ya taɓa ba da sanarwar ganin wata wajen 12 rana. Duk wanda ya daɗe ya san da an yi haka nan. Kai ko ka ruhe ƙarhe 9. Babanka ya ba da sanarwar ganin wata har an wayi gari, dare ya ƙare, har an wayi gari, har an shiga cikin wani ne ana wajen 12 na rana, ya ce ya ba da sanarwar ganin wata. To ka hurci Annabi, don Annabi an ba shi sanarwar ganin wata da rana kuma ya karɓa. Kuma ka hurci babanka, an ba babanka sanarwar ganin wata da rana kuma ya karɓa, an sanar da mutane. To yanzu kai ba mu san wa kake biya ba. Baka tare da Allah, baka tare da Annabi, baka tare da iyayenka waɗanda sun kai sarauta suka hurce, baka tare da su. Wai kai malaman falaki ka zaɓa, malaman hisabi. Kuma malaman hisabin ga duk malaman da suka hurce na addini, salafan wa khalafan, sun yi ittifaki akan cewa ba a aiki da maganan malaman hisabi wajen tabbatar da ganin wata, wajen ɗaukar azumi ko aji azumi. Ba aiki da maganan malaman hisabi.